Ƙasar Rasha ta zargi shugaban ƙasar Amurka Trump da laifin jibge wasu manya-manyan makaman Typhoon a yankunan ƙasar Japan. Zargin dai ya fito ne ta bakin ma'aikatar tsaron ta ƙasar Rasha, inda shugaban ƙasar ta Rasha ya ayyana damuwarsa akan yunkurin da ƙasar Amurka take na ci gaba da jibge makamanta a cikin yankunan ƙasar Japan. Zargin da ya ayyana da cewa abu ne wanda bai dace ba. Sai dai tun a baya fa shugaban ƙasar Koriya Kim Jong-un ya sha nuna damuwa da shakku akan yunkurin da ƙasar Amurka ke yi na kawo tarnaƙi a yankunan maƙotansa, zargin da ya ayyana akan cewa wani dalili ne na tsokanar yaƙi, wanda a baya-baya ya ayyana ƙasarsa cewa ta shirin ko ta kwana tare da saita makamanta biyo bayan ci gaba da yunkurin da ƙasar Amurka ke yi na kawo tarnaƙi a cikin nahiyar ta hanyar yin haɗin gwiwa da maƙotansa domin gudanar da atisayen sojoji, wanda shugaban ƙasar ta Koriya ya ayyana lamarin a matsayin wani abu wanda ƙasarsa ba za ta amince da shi ba. To sai dai wasu daga cikin masana na kallon abin a matsayin tamkar ƙasar ne tana yin kandagarki ko kuma wani shiri da ake cewa ba a fafe gora ranar tafiya, kasancewar ƙalubalen da ke tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma China a yunkurin da ƙasar China take yi na mamayar yankunan Taiwan, wanda hakan jibge makamai a yankunan Japan zai sauwaƙe wa ƙasar Amurka a lokacin da ƙasar China ta yi wani yunkuri domin ganin cewa ƙasar ta taka mata birki, abinda mahukuntan na China ke ganin ba zai taɓa yiwuwa ba domin yankunan Taiwan sun tabbata wasu yankuna daga mallakin ƙasar China, kamar yadda ƙasar ta sha ayyanawa a baya. A yayin zantawa da ita, wata wadda ta taɓa lashe gasar zaman lafiya, ƙudurin zaman lafiya a duniya, wato Nobel Peace Prize, ta ayyana cewa ya kamata jama'ar cikin ƙasar Iran su fito su haɗa kai domin koran mulkin danniya da zalunci, a matsayin yadda ta ayyana jagororin ƙasar suna danniya da kuma zalunci, inda ta ayyana cewa bai kamata jamhuriyar ƙasar Iran ta dogon zango a duniya ba. Ya kamata 'yan ƙasar su haɗa kai tare da ganin cewa sun tabbatar da tuntsirar da mulkin kama karya da ake musu domin ayyana 'yancinsu. Baturiya ta ayyana kiran nata ne a matsayin wata fargajaji take yi wa waɗanda suka kasance 'yan ƙasar Iran biyo bayan shirin ci gaba da ayyana mallakar makamin nukiliya na ƙasar Iran, wanda ta ayyana ƙasar da kafewa akan dagewa akan ƙudurinta, duk da cewar zaman da ake yunkurin yi da ita domin kawo sasanci tsakaninta da ƙasashen nahiyar Turai, yayin da nahiyar Turai har zuwa wannan lokaci ke ci gaba da kallon shirin nukiliyar ƙasar Iran a matsayin wata babbar barazana gare su, wanda suke ganin shirin nukiliyar na ƙasar Iran matuƙar aka bar shi ya zarce, to babbar barazana ce ga nahiyar Turai da Amurka baki ɗayanta, wanda suka ayyana da lamarin da cewa zai iya kawo rashin zaman lafiya a yankin, kasancewar sun ayyana ƙasar Iran da cewa matuƙar ta mallaki nukiliya, to makamin nukiliya ya kasance ya shiga hannun da bai dace ba, wanda hakan zai iya kawo ajalin rayukan mutane da dama a faɗin duniya. Shugaban ƙungiyar agaji na Gaza mai suna Save the Children ya ayyana cewa wajibi ne, nauyi ne ya rataya akan wuyan manyan ƙasashen duniya akan a yi mai yiwuwa gurin kawo ci gaba da ta'azzarar yunwa a cikin yankunan da ake gwabza yaƙi a cikin Gaza, inda ya ayyana lamarin da abun damuwa wanda a kullum yake ƙara ƙamari biyo bayan samun ƙaruwar rashe-rashen rayukan yara da kuma gajiyayyu na wanda suka kasance tsoffi akan ci gaba da halin ta'azzarar yunwa a yankunan Gaza, tare da ayyana abin a matsayin wani babban abin damuwa wanda ya kamata a sanya wa dokar ta ɓata a Majalisar Ɗinkin Duniya gurin ganin an kawo ƙarshen sa, kawo tare da cimma wata yarjejeniya da za ta kawo tsagaitar yaƙin ba tare da ɓata lokaci ba.